Assalamu alaikum jama'a, a yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Gidan Rawa kashi na 6. Bismillahirrahmanirrahim. Daga baya cikin samarin ya miƙe da sauri yana faɗar, "Oyoyo ya Sheikh, sannu da zuwa, fatan ka same mu lafiya." Runguma yaron ya yi back yana shafa bayan shi kafin ya buɗe baki a hankali ya ce, "Mumtaz, na same ku lafiya?" "Lafiya ƙalau ya Sheikh." Ƙarasowa suka yi cikin falon, a nan ne Marfu'a da Laila suka gaida shi. Kana shi kuma ya gaida matan gidan, Hajiyar Sama da kuma Umma Farida. "Irsan, sai yanzu ka ga damar zuwa gidanmu? Tun fa cikin daren jiya aka ce ka sauka," Hajiyar Sama ta faɗa cikin isa. Ɗan ɗagowa ya kalle ta da ɗan ƙasan ido, amma bai ce komai ba. Muryar Umma Farida ya ji tana faɗar, "Ikon Allah, amma Hajiya akwai ki da rigima, yanzu a ce mutum ya sauka cikin dare amma kike zancen ya shigo gidanmu? Tukunna ma ko da ya zo zai same ki ido biyu ne?" Harara Hajiya Sama ta banka mata, ba tare da ta ƙara cewa komai ba ta bar falon. Ajiyar zuciya Sheikh Irsan ya sauke, kana ya dubi Umma Farida ya ce, "Abba fa?" "Baya nan Irsan, yana Abuja, amma da ina tunanin zuwa gobe idan Allah ya kai mu zai dawo." Jinjina kanshi kawai ya yi, kana ya miƙe zai bar falo. Da sauri Mumtaz ya bi bayan shi, sai da suka fito harabar gidan, kana ya buɗe baki tamkar an mada dole ya ce, "Ina Irfan Mumtaz?" "Bayan gidan nan ya Sheikh, ya fita." Kallon shi Sheikh Irsan ya yi wasu ‘'yan daƙiƙu kafin ya ce, "Yaushe ya fita?" Kanshi aka ce ya ce, "Tun jiya ya Sheikh," ya faɗa a ɗan tsorace. Sheikh Irsan bai ce komai ba, ya koma part ɗin shi yana mamakin rayuwar ƙanin nashi. Dama shi ne abin da ya baro shi da Jordan ya dawo Najeriya yana yi kenan. Oga Ibro yau ya galabaita yadda ba a tunani, domin ko yatsar shi ya kasa ɗagawa. Hakan ya wuni a cikin ɗakin tamkar wani shara, sai bayan azahar ne wasu suka zo neman shi, kana aka duba ofis ɗin komai duk bayan azahar yake fitowa sabida fara karɓar kuɗin masu son shiga kallon rawar solo. Sai dai yau kam, ko da suka buɗe kaya kwance tamkar gawa, babu wani abin da ke moruwa a jikin shi, hakan ya sa suka sanya mishi kaya tare da kwasar shi zuwa asibiti. Airport, a hankali take saukowa daga matattakalar jirgin, hamshakiyar mata mai ji da class da kuma ilimin boko, matashiyar mai kuɗin zamani, mace ce wadda ba za ta wuce shekaru 42 ba a duniya. A hankali take saukowa cikin class cike da jiji da kai, tana gama saukowa ta nufi dandazon motocin da suka zo ɗaukar ta. Tuƙa taron escort ne sai mace ɗaya matashi. Tana shiga motar suka ja zugar sauran motocinsu suka bar airport ɗin. Kai tsaye wani tsangamemen gida suka nufa wanda tsayawa daɗin girman shi ma ɓata lokaci ne. Buɗe mata suka yi ta fito suna taka mata baya har ta ƙarasa tsakiyar general parlour gidan kafin duk suka tsaya. Kana ita kuma ta haura sama inda ta shiga cikin wani tsangamemen bedroom mai shegen kyau da tsari. Jakarta ta ajiye da wayarta, kana ta danna wani ɗan abu mai ƙyalli a gefen bed ɗin. Ai ko sai kawai gidan ya ɗauki ƙara. Cikin minti ɗaya sai ga zuƙa-zuƙan 'yan mata su huɗu sun shigo bedroom ɗin tare da ɗaukar da kansu dukar da kansu suka haɗa baki wurin faɗar, "Welcome back to your home, ma'am." Bata ce musu komai ba har suka ƙaraso wurinta kafin ɗaya ta shiga cire mata sarƙar wuyanta da awarwaronta, ɗayar kuma rigar da ke jikinta, wata takalmanta. Hakan suka riƙa yi kowacce da abin da yake yi har suka cire mata komai har pant. Kana biyu daga ciki suna nufa toilet, biyu kuma suka shige tuɓe nasu kayan suka koma tsirara tamkar yadda take. Kana suka riƙe hannunta, kowacce ta riƙe ɗaya suka nufi tsangamemen toilet ɗin da ita mai kamar wani bedroom. Ko da suka shiga, wayanda ke ciki ma sun tuɓe nasu kayan kuma sun haɗa mata ruwan wanka. Hajiya Zulfa kenan, ƙasaitacciyar mace mai ji da kanta da kuma isa a cikin manyan mata 'yan uwanta. Wannan shi ne babbar al'adar Hajiya Zulfa, ita ba ta komai da kanta sai dai ma'aikatan ta su yi mata, abin da naira ke magana. Kana duk lokacin da za su yi mata wanka to doka ce wadda take tsirara su ma dole ne hakan za su kasance. Wannan kaɗan kenan daga cikin shaiɗancin Hajiya Zulfa. Raka ta suka yi, kana suka soka ta a cikin bed ɗin wankan. Kana ɗaya ta ɗauko sabulu, ɗaya man shampo, Ɗaya abin goge ƙafafu, ɗaya kuma sabulun tsarki wanda ake wanke mata gaban da shi. Kowacce ta fara abin da za ta yi cikin salo ke bin jikinta suna sulɓewa da sabulu suna wankewa. Hakan suke yi har suka gama mata wankan, ya rage saura waist ɗinta kawai sai ƙasanta, dama shi ne ake bari ƙarshe. Biyu ne suka zo suna shafa sabulu a kan nonon nata suna mulmula mata har kan nipples ɗinta. Kowacce na wanke ɗaya yayin da ɗayar ta koma bayanta tana wanke kunnenta, wuyanta zuwa cikin kanta. Ɗayar kuma tana buɗe ƙafafuwanta tare da ɗebo sabulun ta zura yatsunta biyu a cikin gindinta ta fara jujjuyawa tana wankewa. Ke da ta wanke wurin tas babu sauran sabulu, kana ta sake maida yatsunta tana murza ‘yar tsakarta tana zura yatsar a ciki. Su kuwa masu wankin nonon bayan sun wanke sabulu, kowacce ta ɗora bakinta ɗaya akan ɗaya nipples ɗin suka fara sha. Wannan na sha tana shafa cibiyarta zuwa mararta, wannan kuwa tana sha tana shafa saman fatar nonuwan. Miƙa Hajiya Zulfa ta yi tare da fidda wani sauti tana faɗar "Wash, so sweet." Hakan take faɗa tana ƙara buɗe ƙafarta a cikin ruwan. Sun ɗauki lokaci suna mata hakan kafin suka ɗauraye ta suka ɗauko ta tamkar sun ɗauko jinjira suka kwantar a kan bed. Kana suke buɗe mata ƙafafu. Ɗayar ta duƙa tare da saka hannu ta tale ƙofar kafaɗarta sosai kana ta zura harshenta a ciki. Su kuwa biyu suka koma aikin shan nononta da suke yi yayin da ɗayar ta zo tana shafa mata cibiyar mararta zuwa saman gindinta. "Oh wash Allah daɗi, babies oya ku sha sosai daɗi," ta faɗa a gigice jin yadda suke hautsina mata jiki baki ɗaya. Tana ƙara ware ƙafafuwanta cikin fitar hayyaci tana ƙara danna kan wadda ke tsotson gindinta. Ai ko ta ƙara ba da himma wurin abin da take yi kafin ta riƙo ‘yar tsakarta tana tsotsa kamar alawa. Su kuwa waɗanda can suna zuƙar nonuwanta cikin son faranta mata. Gabaki ɗaya Hajiya Zulfa ta gigice, wani irin mazari take yi tana buɗe ƙafafunta tana ihun daɗi kafin ta buɗe baki a gigice ta ce, "Ku ci ni babies, ku ci ni, wayyo duri na daɗi, my babies, ku ci ni." Ai cikin sauri wadda ke ƙasanta ta jaye wadda ke shafar cibiyarta ta zo ta raba ƙafafuwanta biyu tare da haɗa gindinsu wuri ɗaya kana ta fara gogawa. Tana wani irin murza ƙugunta a kan gindin Hajiya Zulfa. Ga wa'innan na shan nononta duka biyu. Ihu sosai Hajiya Zulfa ta yi tana ƙara wangale ƙafarta tana sumbatu. Kusan minti 5 suna mata hakan kafin ta fara karkarwa tana feshin wasu irin ruwa masu ɗan karin yawa. Sosai take jin release ɗin sai da ta gama tsaf kana wannan yarinyar ta ɗaga ta. Sai a lokacin ta kalle su kana ta ce, "Ina Suraj?" "He's outside, ma'am." "Call him ya zo ya ci ni da bra." "Okay ma'am," ɗayar ta faɗa tare da risinawa kafin ta ɗauki waya ta kira wata number. Minti ɗaya tsakani sai ga wani sangatsalelen saurayi ya shigo bedroom, majiyi ƙarfi, jikin shi duk a murɗe ga ya tamkar Black America. Yana shigowa ya shiga cire kayan shi ya koma tumbur, ƙatuwar buran shi baƙa ƙirin sai ƙyalli take yi. Saukowa da ƙyar ta yi daga kan bed ɗin ta zo kun Suraj ta yi gurfani kana ta kama buran shi ta fara lasa tana tsotse shi yayin da ɗaya ta zo bayan shi tana murza nipples ɗin shi cikin salon sun tada mai sha'awa. Ai ko cikin minti 2 buran ta miƙe samɓal ta yi ƙarfi tamkar rodi. Biyun da ke kan bed suka riƙe ƙafafuwan Hajiya Zulfa suka yi dama da su kana suka kwanto da su ta wurin kafaɗunta. Hakan ya sa gindinta ya buɗe sosai har ƙuryar shi ana iya hangowa. Haurowa Suraj ya yi a kan bed ɗin tare da kama ƙatuwar jelar shi ya ɗora a kan ƙofar gindinta yana gogawa. Suraj numfashi a tare kana ya zura mata ita a ciki kafin ya fara motsawa cikin jarumta yana buga mata jelar shi yana nishi. Ihu Hajiya Zulfa ta saki tana faɗar, "Wayyo daɗi, ka ci ni sosai Suraj, zura min duka, daɗi can ciki, wayyo gatona duri na daɗi." Cikin sauri ɗayar ta zo gabansu ta ɗora hannunta a kan gindin Hajiya Zulfa tana buga shi tare da murza belun tsakiyarta a duk lokacin da Suraj ya buga mata jela.
Su kuwa biyu suka koma aikin tsotse nonuwanta, yayin da ɗayar ta koma bayan Suraj tana murza two balls ɗin shi, buran na ƙara tsukewa. Haba, gabaki ɗaya sun gigita Hajiya Zulfa, wani irin gurnani take yi tana ihu, ita dai Suraj suna ƙara buɗe mai ƙofar gindinta, yadda buran za ta ƙara shiga sosai ta taɓo har ƙuryar gindinta. Ai kuwa ya taɓo, domin sai da Hajiya Zulfa ta kusan suma sabida daɗi. Dama ga ta harija ce, muddin tana gari to kwana suke yi su wuni suna cinta. Idan wa'innan suka gaji wa'innan su zo, domin ita sam ba za ta zauna ba idan ba ji ta yi ana ƙwaƙular gindinta ba. Ya jima yana cinta suna ihun daɗi kafin ta saki ihu tana feso ruwan da suka koro buran shi waje. Hakan ya ƙara turmusa mata ita ya ci gaba da cinta. Sai da ta kawo kusan sau huɗu tukunna Suraj ya sauka. Su kuwa suka ɗauke ta domin su koma yi mata wani wankan. To fa, babbar magana, Allah ya kyauta. Jama'a, yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafi mai suna Gidan Rawa, kashi na shida.